Duk inda ɗan Dutsin-Ma yake son ya tahi, ya tahi. Daga irin ranar yau mun saki kowa, an rufe rigidigib. Mu tai gida mu tadda yarorinmu, mu taka musu burki, burkin su ya taku.
Ɗaya daga cikin 'yan bindigar da ke addabar ƙaramar hukumar mulkin Dutsin-Ma ta jihar Katsina kenan yake jawabi bayan an yi sasanci da su, inda yake baiwa al'ummar ƙaramar hukumar tabbacin su na ajiye makamai, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyon.
Mu tai gida mu tadda yarorinmu, mu taka musu burki, burkin su ya taku. To, kada a yi wannan abi mutanen ku su riƙa ɗaukan mutanen mu ɗaya ɗaya suna kashewa. Sabidda mun yi sulhu Safana Local Government, akwai wani yaro na wanda ya ɓata bayan wannan sulhu. Kuma na nemi shugabannin wajen cewar yaron nan ina neman shi, kuma har gobe ina neman shi, ban bar neman shi ba. Amma ba wani abu wanda aka zo aka ce min har yanzu, saurare nake yi. To ina ba ku shawara, kuma mutanen Dutsin-Ma, ku je ku gargaɗi mutane, akwai 'yan sa kai masu yin abun da suka ga dama. To ku je ku yi ƙoƙari ku zanna da su a taka musu burki. Dutsin-Ma, kudu, gabas, arewa, yamma, duk inda ɗan Dutsin-Ma yake son ya tahi, ya tahi. Daga irin ranar yau mun saki kowa. Sata, sata Dutsin-Ma Local Government daga rana irin ta yau, muna ranar Lahadi, an rufe rigidigib. Mun rufe rigidigib gib. Mun sa kwaɗo mun kulle, mabuɗin ma mun yadda shi ya bi ruwa. Mutanen da ke fama da tashe-tashe hankula yau kowa iya je shi ya wandon shi ya jefa nesa. Ya kwanta ya yi bacci yadda yake so, insha Allah kayya koron kwatsam daga yau an daina. Insha Allah. Kuma abun da muke so, kuma ku zama ɗiya, ku daure. Abun da muka nema ku yi muna, ku yi muna, kuna da dama da za ku yi muna. Tunda kun nema mu yi muku, mun muku. Kun gane ko? Masha Allah, na gaishe ku, na yi muku.